لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasinmu na 211 kenan a karatun Al'adabul Mufrad, littafin al'imam Bukhari rahimahullah. Za mu karanta hadisi na 893 zuwa hadisi na 899 insha Allah. Wato za mu ci gaba daga shafi na 289. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan alfahari da asali. Amma al'imam Bukhari ya sake kawo babi, shine babi na 398 akan albagi, babul bagi, babi da ke bayani akan mugunta. Mun riga mun gabatar da sharhi a kansa a babi na 268 a baya, darasi na 123. حدثنا إسماعيل بن أبان الكوفي قال حدثنا عبد الحميد بن بهرام الفزاري قال حدثنا شهر بن حوشب قال حدثني ابن عباس. شهر بن حوشب يتي عبد الله بن عباس يباش الأبار وانا حديثي. قال عبد الله بن عباس يتي بينما النبي صلى الله عليه وسلم، an taɓa samun lokaci da annabi bi fina'i baitihi bi Makka, yake farfajiyar gidansa a garin Makka. Wato wannan tun kafin a yi hijira, tun kafin annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya koma Madina. An taɓa samun lokaci da annabi yake farfajiyar gidansa, fina'il baiti, jalisun, annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune. Izmarra bihi Uthman ibn Maz'un, sai Usman bin Maz'un ya zo wuce annabi sallallahu alaihi wasallam. Fakashara ila annabi, sai ya yi murmushi ga manzon Allah. A littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, a juz'i na 4, shafin 176, Ibn al-Asir ya ce al-kashru da larabci shine zuhurul asnan lidhahiki, mutum ya bayyana haƙoransa a lokacin da zai yi dariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, Usman bin Mas'ud ya zo wucewa.
Yayi murmushi ga manzon Allah har dai haƙorinsa suka bayyana, shine kashara ila nabi. Faqala lahu nabiyyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: ala tajlisu, shin ba za ka zauna ba? Kala, sai Usman bin Maz'un ya ce: bala, haka ne, zan zauna. Fajalasan nabiyyu mustaqbilahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna yana fuskantar Usman bin Maz'un, suna kallon juna. Fa bainama huwa yuhaddisuhu, a lokacin da yake zance da Usman bin Maz'un, idh shakhasa an-nabiyyu basarahu ila sama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kura idanunsa zuwa ga sama, ya kura ganinsa ga sama. Shukhusul basar irtifa'ul ajfani ila fawqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana da Usman bin Maz'un, sai ya daga kansa ya kalli sama. Da tahdidun nazari ila sama shine ake nufi da shukhusun nazari, shukhusul basar. Shakhasa nabiyyu basarahu, ma'anarsa irtifa'ul ajfan ila sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga idanunsa ya kalli sama, ya kura idanunsa ga sama. Faƙala, can jimawa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: atani Rasulullahi anifan, a ɗazu ɗin nan manzo na Allah ya zo gare ni. Wato Annabi yake gaya ma Usman bin Maz'un a lokacin da ya kura idanu yana kallon sama ɗin nan, wato ɗan saƙon Allah ne ya zo gare shi, shine Rasulullah. Wato Allah ya turo manzo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana gaya wa Usman bin Maz'un: wa anta jalisun, kai kana zaune baka sani ba. Manzon Allah yake gaya masa, kana zaune baka sani ba, wato Allah ya turo dan sako gare ni. Kala, sai ya ce: fama kala laka, shi wannan dan sako da aka turo maka me ya ce maka? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa aya ta 90 ta Suratul Nahl. Wato Allah ya saukar masa da inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah yana umarni da adalci, Allah yana umarni da kyautatawa, wa ita'i dhil qurba, da ɗawainiya ga makusanta a ba su taimako, wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Allah yana hana alfasha, Allah yana hana mummunan aiki, Allah yana hana mugunta. Ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Allah yana muku wa'azi, wato ana wajabta muku tuna wannan a matsayin doka daga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi yana zaune da Usman bin Maz'un, Allah ya saukar da wannan aya gare shi. Abin da yasa Imam Bukhari ya kawo ayan saboda ya nuna maka hadarin mugunta. Ta zo, bayaninta ya zo a cikin ayar Alqur'ani, musamman Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da doka ga manzon Allah. Allah ya hana mugunta. Qala Usman, sai Usman bin Maz'un ya ce: wa dhalika hina istaqarra al-iman fi qalbi. Wannan shine lokacin da imani ya nutsu a zuciyata. Wa ahabbtu Muhammada, kuma daga lokacin na so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Usman bin Maz'un ya gaya ma Abdullahi bin Abbas wannan hadisin. Abdullahi bin Abbas yake karantar da Shahr bin Haushab. Wato yana cikin asbabun nuzul, dalilin saukar ita aya ta 90 ta Suratul Nahl. Wannan hadisin yana al-Musnadul Imam Ahmad, hadisi na 292, da al-Mu'jam al-Kabir, littafin al-Imam Tabarani. In ka duba tafsirin Ibn Kasir na fassaran wannan aya ta 90 ta Suratul Nahl, zaka ga hadisin Ibn Kasir ya kawo shi, ma hadisin yana da rauni. Babi na gaba har yanzu dai akan mugunta ne, babi na 399, babu uqubatil bagyi, babi game da uquba ta mugunta. Allah ka tsare mu. حدثنا عبد الله بن أبي الأسود. عبد الله بن أبي الأسود أنا ce masa Abdullah bin Muhammad al-Basri.
قال حدثنا محمد بن عبيد الطنافسي قال حدثنا محمد بن عبد العزيز عن أبي بكر بن عبيد الله بن أنس الأنصاري، jikan Anas bin Malik, sahabin manzon Allah, ya ruwaito hadisin an abihi, daga babansa dan Anas. Dan Anas shine Ubaidullah bin Anas. An jaddihi, babansa ya karbo hadisin daga kakan shi, shine Anas bin Malik. Abubakar jikan Anas, Ubaidullah dan Anas. Saboda jika ya kawo hadisin daga mahaifinsa, sannan ya karbo daga kakansa. Hadisin Anas bin Malik anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ala jariyataini, wanda ya yi ɗawainiya ga ‘yan mata biyu. Jariya ita ce budurwa, yarinya ƙarama ita ce ake kira aljariya. Idan mutum ya riƙe yara mata biyu ya yi ɗawainiya gare su, idan aka ce ala da Larabci, wannan ya zo cikin Annihayatu fi Garibil Hadis har yanzu, fasaran Ibn al-Asir, mujallar na 3, shafi na 322. Ala rajulu iyalahu ya'uluhum idza qama bima yahtajuna ilayhi. Ana cewa ala, wato ɗawainiya, tsayuwa da ɗawainiyar iyali, min qutin wa kiswa wa gairihima. Ka nemo abinci ka ba su, ka nemo tufafi ka ba su, ka nemo magunguna in ba su da lafiya ka ba su. Saboda ka idan aka ce man ala jariyataini, ana nufin man anfaqa alaihima, wanda ya tsaya da ɗawainiya akan 'yan mata biyu, shine man ala jariyatai, man anfaqa ala jariyatai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dakhaltu ana wa huwa, da ni da shi za mu shiga fil jannati, gidan aljanna, ka hataini, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar waɗannan biyu. Wa ashara Muhammadun bis sababati wal wusta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna yatsarsa manuniya da ta tsakiya. Wato manzon Allah ya ce wanda ya yi ɗawainiya ga 'yan mata biyu, yara mata biyu, da ni da shi za mu shiga aljanna kamar haka. Manzon Allah yana nuna kusa da juna. Shi ma wannan hadisin mun karanta shi a babi na 41 da kuma babi na 42. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadlil ihsani ila banat. Akwai falala idan mutum ya riƙe ya mace. Ya mace tana da lada wajen tarbiyya da rikonta. Yana Sahihu Muslim, hadisi na 2631. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ala jariyataini hatta tabluga. Wannan shine yadda ya tawo a Sahihu Muslim. Wanda jariyataini hatta tudrika a nan ko man ala jariyataini hatta tudrika, yanda ya zo a Al'adabul Mufrad kenan. Wanda ya yi ɗawainiya ga 'yan mata biyu, yara mata biyu, hatta tudrika, har suka isa, har suka isa me? A Sahihu Muslim manzon Allah ya ce hatta tabluga, har sai sun balaga. To kaga ɗawainiyar kafin ka samu wannan falala na shiga aljanna da kai da manzon Allah, an samu sharaɗi guda: za ka riƙe waɗannan 'yan mata biyu har sai sun balaga. Wannan sharaɗi ya zo daga bakin manzon Allah, hatta tabluga. Ja'a yawmal qiyamati ana wa huwa. Manzon Allah ya ce da ni da shi, wato zai taho a aljanna da ni da shi. Wa bamma asabi'ahu, sai manzon Allah ya haka, ya damƙe yatsunsa gaba ɗaya. Manzon Allah ya damƙe yatsunsa ya ce haka. Wannan riwaya ce ta al-Imam Muslim. Wato muna tare da manzon, yana nufin yana tare da manzon Allah. So a wannan hadisin, kafin ka gane, wato akwai sharuɗansa. Sharuɗansa sun zo ta riwayoyi daban-daban. Akwai sharuɗa da aka samu ma sun zo ta riwayar sahabbai daban-daban. Misali, akwai hadisin Ummu Salama, yana al-Musnad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man anfaqa ala ibnataini, wanda ya yi ɗawainiya ga 'ya'yansa da ya haifa mata biyu, au ukhtaini, ko 'yan uwansa mata biyu, Ka riƙe ƙanwarka da yarka ko ƙannanka ko yayunka, au zatai qarabatin, ko kuwa makusanta gare ka. Kamar misali ka ɗebo yaran wanka biyu mata ka riƙe, makusanta gare ka. Sai Annabi ya ce ga sharaɗi, yahtasibu alaihima, idan mutum yana fatar ya samu ladan a kansu. Kaga an samu sharaɗi guda. Ba wai ka riƙe yaran kawai ba, sai ka yi fatar ka samu lada kuma akan riƙon yaran. To sannan an samu sharaɗi na biyu wanda ya zo cikin hadisin Ummu Salama har yanzu a wata riwaya. Manzon Allah ya ce fasabara alaihinna, har mutum ya iya haƙurin zama da waɗannan yara. Kaga wannan ma sharaɗi ne, don akwai wanda zai zauna da yaran yana kulawa da su amma yana cutar da su. To sai ka yi haƙurin zama da su. Sannan an samu hadisin Uqbatu bin Amir, yana Sunan Ibn Majah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa at'amahunna wa saqahunna wa kasahunna. Mutum ya ciyar da waɗannan yara mata, ya shayar da su, ya tufatar da su. Kaga nan ma an samu ƙarin sharadi. So rikon da za ka yi musu, ka ciyar da su, ka shayar da su, ka tufatar da su. Sannan an samu sharadi kuma a hadisin Abdullah bin Abbas, yana al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani. Manzon Allah ya ce fa anfaqa alaihinna, mutum yayi ɗawainiya ga waɗannan yara mata biyu, wa zawwajahunna, kuma ya aurar da su. Ashe kaga ba wai sai sun balaga shikenan kawai ba, sai kuma ka aurar da su. Wa ahsana adabahunna, kuma ya kyautata tarbiyyar waɗannan yaran. Sannan an samu hadisin Jabir, yana al-Musnad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'wihinna, ya ba ma waɗannan yara mata biyu mafaka, wa yarhamuhunna, kuma ya tausaya musu a zama da ya da su, wa yakfuluhunna, kuma ya ɗauki ɗawainiyar su gaba ɗaya. Kaga hatta karatu kenan. Littafin al-Imam Tabarani, hadisin Jabir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullah bin Abbas, wa yuzawwijuhunna, kuma mutum ya aurar da su. An samu hadisin Abu Huraira, yana al-Mu'jamul Awsat, yana Sunan Tirmizi. Sannan akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah ya ce fa ahsana suhbatahunna, mutum ya kyautata zamansa da waɗannan yara mata biyu, wattaqallaha fihinna, kuma ya kiyaye Allah game da zaman da ya yi da su. Hadhihi al-awsaf kulluha, waɗannan siffofi da muka ƙirga, sharuɗan nan su ne suke shiga ƙarƙashin man'ala jariyatai. So kar ka ɗauka kawai don an ce man'ala jariyatai ne, wanda ya yi ɗawainiya ga 'yan mata biyu shikenan. Me ya ɗawainiyar? Waɗancan riwayoyin su suka fassara maka abinda ake nufi da ɗawainiyar. Don haka yasa al-Imam Nawawi yana sharhin wannan hadisin, Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 16, shafin 137, ya ce ma'ana alahuma, abinda Annabi yake nufi da cewa wanda ya yi ɗawainiya ga 'yan mata biyu, qama alaihima bil mu'nati wat tarbiyya wa nahwihima, mutum ya tsaya wajen ciyar da waɗannan yara da kulawa da su da tarbiyyarsu, duk abin da ake buƙata ya zamanto kai, to shine zaka samu wannan alfarma na kasancewarka kusa da manzon Allah a gidan aljanna. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 1914, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6391. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujalla na 10 shafin 428, shi ma ya yi sharhin hadisin nan, ya ce wannan hadisi ta'akidu haƙƙil banati, yana ƙarfafa mana cewa riƙon ya mace ya fi lada akan riƙon ɗa namiji. Me yasa? Lima fihinna min ad-da'fi galiban, saboda su mata suna da rauni ta wajen halittarsu, anil qiyami bi masalihi anfusihinna, mata ba su iya tsayuwa da duka abubuwan da suke buƙata na rayuwa, bi khilafi dhukur, sabanin namiji, lima fihim min quwwatil badani wa jazalatir ra'ayi, maza kirar halittarsu daban ce da mata, wa imkani tasarrufi fil umuri al-muhtaji ilaiha fi akthar al-ahwal. Shi namiji yana iya kulawa da kansa, amma mace ba za ta iya ba. Saboda haka idan mutum ya riƙe ya mace yana samun lada mai yawan gaske. Kuma Abin mamaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara misali da 'ya'yanka ma, ya ce ibnataini, 'ya'yanka na cikinka, idan ka riƙe su, 'ya'ya mata biyu, idan ka yi adalci wajen rikon su ɗin nan, to makomarka kenan, kana samun kusantar manzon Allah a gidan aljanna. Hadisi na gaba. Wannan hadisin al-Imam Bukhari ya kawo shi daban, amma hadisi ɗaya ne. Da wannan hadisin da muka karanta da wannan hadisin da ya kawo a gaba, duk hadisi guda ne, shi yasa bai kawo isnadin shi ba. Ya ce wa babani yu'ajjalani fi duniya, akwai ƙofofi biyu waɗanda ake gaggauta uquba a kansu daga duniya. Sai manzon Allah ya ce albaghi wa qati'atur rahim, mugunta da yanke zumunci. Idan mutum ya yi mugunta, tun daga duniya ake gaggauta mar uquba kafin a je lahira. Haka ma yanke zumunci. Hadisi guda ne ma'a sabiq, in ka dubi Sharhu Sunna na al-Imam Bagawi. Kuma wannan hadisin ma mun sharhi a kansa a baya, shine hadisi na 29 a wannan littafin. An Abi Bakrah Nufai'u bin al-Haris an Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisin Abu Bakara yana cikin sahabban manzon Allah, mutumin Ta'ifa, ya rawaito hadisin daga manzon Allah. Annabi yake cewa ma min zambin ajdaru an yu'ajjala li sahibihi al-uqubata, babu wani zunubin da ya cancanta a gaggautawa mai aikata shi tun daga duniya, a gaggauta uquba gare shi, ma'a ma yuddakharu lahu, baya ga cewar an masa tanadin wata uqubar a lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu zunubin da yake cancantar a gaggauta uquba tun daga duniya min albagi, fiye da mugunta, wa qati'atir rahim, da kuma yanke zumunci. Hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 3394, da kuma Sahihu Targhib, hadisi na 2537. Hadisin ya zo a Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5705. Lafazinsa shine laisa zambun asra'u uqubatan. Ya zo da ma min zambin ajdaru an yu'ajjala li sahibihi al-uquba, ya zo da lafazin laisa zambun asra'u uqubatan, babu wani zunubi wanda yake samar da uquba da gaggawa, da kayi wannan zunubi kana samun uquba, min albagi, fiye da mugunta. Saboda haka yasa idan mutum yayi mugunta bai daɗewa. Wa qati'atir rahim, da kuma yanke zumunci. Hadisi ne da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan lafazin ma yana Silsilatu Sahiha, hadisin 297 da kuma hadisi na 1026. Hadisai da suke magana cewa Allah yana gaggauta uquba ga mugu, hadisan duk sun inganta daga manzon Allah. Don haka malamai suke sharhi a kai, kamar Ibn Taymiyya a cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 28, shafi na 146. Falbagi yusra'u fi dunya, shi mugu ka sa ido kawai zaka gani, daga duniya Allah yake kada shi kafin a je lahira. Allah ya kare mu. Idan mutum ya ce mugunta zai, ka'ida ce wannan, daga duniya Allah yake kada mutum kafin ma a je lahira. Wa in kana maghfuran lahu marhuman fil akhirah, idan mutum ya yi mugunta, ko da wannan mutumin a lahira zai samu gafara, to daga duniya sai Allah ya mar uquba. Wa zalika anna al-adala nizamu kulli shay, saboda shi Allah da ya tsara duniya ya tsara ta ne akan adalci. Fa idza uqima amru dunya bi adlin qamat, idan an tsaye da adalci duniya sai ta yi daɗi. Wa in lam yakun li sahibiha fil akhirah min khalaqin, ko da kafiri ne ya tsaye da adalci, idan kafirai suka tsaye da adalci ƙasar su za ta yi daɗi. Kuma ko da musulmi ne wanda a lahira zai shiga aljanna ya ƙi adalci, to ƙasarsa ba za ta yi daɗi ba. Wannan ka'ida yana cewa al'adlu nizamu kulli shay'in, adalci shine tsarin komi. Da Allah ya halicci duniya ya ɗora ta ne akan adalci. Matukar ba za a yi adalci ba, to za a wahala. Kuma duk wanda zai yi mugunta, to wannan mutumin komai kimarsa a wajen Allah, rayuwarsa ba za ta yi mai daɗi ba. Saboda haka yasa Mata lam taqum bi adlin lam taqum, wa in kana li sahibiha min al-iman ma yujza bihi fil akhirah. Ko da ƙasar musulmai ce, idan ba ta adalci ba zaman lafiya. Kuma ko da ƙasar kafirai ce, idan tana adalci to za ta zauna lafiya. So ka'idar mugunta kenan. Saboda haka yasa hadisin nan malaman sunna sun tabbatar ya dace da maganar Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zo cikin Alkur'ani, kuma ya dace da ma tsarin rayuwa. Idan mutum ya sa mugunta gaba, to ba zai ji daɗin rayuwarsa ba shi kansa. Ko da ya ji na wannan lokaci, abin da zai biyo baya musiba ce gare shi. Allah ya tsare mu. Sai babi na gaba, babul hasabi, babi akan alfahari da asali. Idan aka ce alhasab, shine alfahari da asali. Shi alfahari yana zuwa, idan aka ce masa alhasab, yana zuwa da ma'ana kashi biyu. Wannan ya zo cikin bayanin al-Imam al-Khattabi. Al-Imam al-Khattabi shekararsa 1055 rabuwansa da duniya, Allah ya mishi rahama. Yana da Garibul Hadis, Garibul Hadis, a mujallar na farko shafi na 95. Al-Imam al-Khattabi ya ce alhasabu fil asli bil aba'i wa ma ya'udduhum nasu min mafakhirihim. Asali alhasabu da Larabci shine mutum ya alfahari da abu biyu: ya yi alfahari da asalinsa ko ya yi alfahari da dukiya. Abinda ya sa aka shigar da dukiya saboda an samu hadisin manzon Allah. Akwai hadisin Samura bin Jundub. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhasabu almalu wal karamu attaqwa. Kaga annabi ya shigar da wato dukiya cikin abin da mutane ke alfahari da ita. Sai manzon Allah ya ce wal karamu attaqwa, amma martaba tana ga kiyaye Allah. Martaban dan adam tana ga kiyaye Allah. Manzon Allah ya ce martaba ta dan adam ba ta ga asali kuma ba ta ga dukiya. Martaba da dan adam tana tare ne da attaqwa. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 3271, da kuma Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3418. Sannan akwai hadisin Buraida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahsaba ahli duniya, abin alfaharin mutanen duniya, alladhina yashabuna ilaihi hazal malu. Manzon Allah ya ce mutanen duniya abin alfaharinsu wato shine wannan dukiyar. Hadisin yana Sahihu Sunanin Nasa'i, hadisi na 1544 da kuma hadisi na 3225. So san dalilin da yasa aka samu fassara biyu na alhasabu kenan. Alhasabu shine alfahari da asali da kuma alfahari da dukiya. Wannan yana cikin An-Nihayat fi Garib hadis na Ibn al-Athir, a juz'i na farko shafi na 382. Alhasabu almalu wal karamu at-taqwa, haka manzon Allah ya fassara. Alhasabu fil asli ash-sharafu bil aba'i. Kafin zuwan manzon Allah, Larabawa suna alfahari da asali, saboda haka suna alfahari da iyaye da kakanni. Mutum ya ce ai babana shine wani, ko mu ne zuriyar wani. Wa ma ya'udduhum nasu min mafakhirihim. Al mafakhiru bil aba, wannan yana cikin al'amarin mutanen jahiliya. Ya zo cikin bayanin al-Imam Ahmad bin Muhammad al-Kalabazi. Al-Kalabazi shekararsa 1045 rabuwansa da duniya. Yana da littafi da ake kira Ma'anil Akhbar, littafinsa yana da kima. A shafi na 53, alhasabu fil jahiliyyati huwa sharafu bil wilada. A zamanin jahiliya mutum yana alfahari da asalinsa, suwaye suka haife shi. Fakana alhasabu fil jahiliyyati huwa sharafu bil wilada iz lam yakul lahum dinun. Mutanen jahiliya ba su da addini. Falamma azhara Allahu dina, lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad, wa akhraja al-akhyara wal afadila alladhina hum wada'i'uhu fil aslabi wal arhami. Allah ya fitar da bayani suwaye masu daraja, sai aka gane ashe ba daga asali ake gane daraja ba. Sai manzon Allah ya kira alfahari da asali kafirci ne. Lokacin da Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya taras da Larabawa suna alfahari da asali. Mutum ya ringa alfahari shi ba Larabe ne. Har yanzu ana nan ana yi.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa, an samu hadisin Abu Malikin al-Ash'ari, hadisin Abu Malikin al-Ash'ari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: arba'un fi ummati min amril jahiliyya la yatrukunahunna. Akwai abubuwa guda huɗu suna cikin al'ummata, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai halaye guda huɗu waɗanda al'ummar Annabi ba za su bar yinsu ba. Manzon Allah ya ce kuma kafirci ne, la yatrukuna hunna, ba za su bari ba. Sai manzon Allah ya ce alfakhru fil ahsabi, alfahari da asali yana ciki. Mutum ya alfahari da asali, wa ta'an fil ansabi, da sukan dangantaka, a soki kabilar wani, wal istisqa'u bin nujum, da danganta saukar ruwan sama, alakanta saukar ruwan sama da taurari, wanne ya hatu, manzon Allah ya ce da ihu a bayan mutuwa. Waɗannan abubuwa guda huɗu in ka lura har yanzu suna nan. Za ka ga mutum yana alfahari shi Bahaushe ne, yana alfahari ba Filatani ne, yana alfahari Balarabe ne. Babu shakka kafirci ne. Wannan yana cikin Sahihu Muslim, yana Kitabul Jana'iz, babu ma yukrahu minan niyahati alal mayyit, hadisi na 1550. Asali shi alfahari, abin da yasa ake danganta alfahari da abin da baka mallaka ba a matsayin kafirci, saboda ba aikinka ba ne. Don haka yasa gasar kyau ya zamanto kafirci. A ce mata za su yi gasar kyau, wa tafi kyau? Saboda kyau ba aikinka ba ne. Kyau ba aikinka ba ne, aikin Allah ne. Ba ka alfahari da aikin wani. Idan ma za ka yi alfahari, ka yi da naka. Shin yaushe ne Allah ya shawara da kai zai halicce ka dogo? Yaushe ne Allah ya shawara da kai zai fitar da kai a Afirka? Yaushe Allah ya shawara da kai zai fitar da kai bakar fata, ko zai yi ka kyakkyawa ko mummuna? An taɓa shawara da kai? A Suratul Infitar Allah Maɗaukaki ya ce: ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. Sai da ya danganta wannan kalma ta alkarimu makansa, sai da Allah ya yabo makansa, yake cewa kai ɗan adam, me ya ruɗe ka game da Allah mai yawan karimci gare ka? Allah shi ya karimci gare ka. Alladhi khalaqaka, ya halicce ka, fasawwaka, ya daidaita ka, fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. A kowace sura Allah ya gani ya masa, sai ya ɗora ka a kai. Saboda haka ka dai fito ka ganka mutum, kamar yadda alade ya fito ya gan shi alade. Akwai bambanci tsakanin zaɓin? Shin ya zaɓa ne kafin Allah ya halicce shi alade? Kai zaɓi kai kafin Allah ya fito da kai mutum? Shi yasa da farko Allah ya kira kansa alkarimu, saboda ya nuna maka ba zaɓinka ba ne. Shi ne ya yi karimci, ya tsara halittarka fi ayyi suratin ma sha'a rakkaba. Duk wata surar da Allah ya kaddara sai ya fito da kai. Saboda ka kai dai ka ganka dogo ko gajere ko baki ko fari. To menene na gasa a kai? Wacce ce za ka yi gasa? Wancan da bai zo da kyau ba, waye yi shi? Waye tsara shi? Ra'ayinsa ne? Shawararsa ne? So kaga asali kafirci ne. So idan ma akwai abin da ɗan adam zai iya alfahari da shi, ne makaranta, ana koyar, ai na yi kaza, wannan kayi ba shakka. Amma ko a hakan an ce nan ma bai dace ba. Me yasa? Saboda ba ka da tabbacin an karɓa. Ko da ka yi aikin, shi ma ba abin alfahari ba ne. Fakana haraman bil kulliya. Saboda haka ya zama alfahari gaba ɗayansa haramun ne. Me yasa aka ce haramun ne? A Suratun Nisa'i aya ta 36, Allah madaukake ce: inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Inna Allah la yuhibbu, lalle Allah baya son man kana 8.
Allah madaukake ce wala tusair khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhurin. Allah baya son duk mai takama mai alfahari. In ka lura a suratul nisa Allah ya ce kulla man kana, a suratul Luqman Allah ya ce kulla mukhtalin fakhurin, a suratul Hadid aya ta 23 Allah ya ce wala tafrahu bima atakum. Za a dawo kan dukiya kenan. Dukiyar ma da aka ba ku kar ku yi takama da ita. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhurin. Allah baya son duk mai takama mai alfahari. So idan aka sa kulla kulla cikin Alkur'ani, saboda haka duk alfahari ba shi da kyau. Idan mutum zai alfahari da wani abu, to hakika ya ɗauki tafarki na shiɗan. Wannan hujja guda kenan da take nuna alfahari abu ne wanda Allah baya son shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da ya tsawatar, ya san mutane ba za su bari ba. Shi yasa manzon Allah kafin ya bar duniya sai da ya ƙirga abubuwan ma da mutane ba za su bari ba. Wanda wannan mu'jiza ce ta manzon Allah, da yake Allah ya nuna masa duk abin da zai faru. Manzon Allah ya ce kun ga waɗannan abubuwa da na taras kuna yi, kaza ba kyau, kaza ba kyau, amma ko na tafi akwai abubuwan da ba za ku daina ba. Manzon Allah ya ƙirga duk abubuwan da ake ganin mutane ba za su daina ba, alhali kuma ba su da kyau. Dalili na biyu, hadisin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ya ce tafa Rasulullahi ala rahilatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ɗawafi yana kan raƙumi, yana kan taguwarsa, yawmal fathi, a shekarar da Allah ya ba shi nasarar Makka. Wastalamar rukuna bi mihjanihi. Manzon Allah yana taɓa Alhajarul Aswad da sandansa. Idan ya zagaya ya dawo sai ya taba da sandar shi. Wannan yasa ake cewa ba dole ba ne sai ka taba da hannunka. Wa ma wajada laha munakhan fil masjid. Manzon Allah bai sami inda zai durkusar da raƙuminsa a cikin masallacin ba, hatta ukhrijat ila batnil wadi, sai da aka fitar da ita waje. Fa unikhat, manzon Allah aka durkusar da raƙuminsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huɗu ba ga mutanen Makka shekarar da Allah ya bashi nasarar Makka. Jawabin da zai lakcansa, hudubar manzon Allah ga mutanen Makka. Kuma hamidallah, manzon Allah ya yi godiya ga Allah, wa asna alai, manzon Allah ya yabo ga Allah. Sun makala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ba'du ayyuhan nasu, ya ku mutane, fa inna Allah qad azhaba ankum ubbiyatal jahiliya. Ku sani Allah ya kawar muku da jiji da kai irin na zamanin jahiliya. Mutum ya riƙa jin shi wane ne, shine ubbiya, kamar yadda al-Imam al-Khattabi ya fassara littafin Ma'alimus Sunan, yana mujallal na 4 shafi na 148. Al-ubbiya al-kibru wan nahwa, wa asluhu min al-abbi wa huwa siqal. Manzon Allah ya ce Allah ya kawar muku da ji da kai wanda da kuke da shi. Mutanen Makka suna da ji da kai ba na wasa ba. Manzon Allah ya ce to Allah ya kawar da shi wannan alfahari da kuke yi, wa takabburaha, kuna da girman kai, kuna alfahari, ku ne ƴaƴan wane, ku ne asali kaza. Manzon Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innaman nasu rajulani, ina gaya muku duk duniya mutum biyu ne, in ji manzon Allah. Duk duniya mutum biyu ne. Manzon Allah ya ce barrun taqiyun karimun ala rabbi. Na farko shine mutumin kirki mai kiyaye Allah, mai karimci wajen Allah. Shine mutumin kirki mai kiyaye Allah, yana da karimci wajen Allah, shine mutum na farko. Sai manzo Allah ya ce na biyu fajirun shaqiyyun hayyinun ala rabbi. Sai mutumin banza mara rabo a lahira wanda ba shi da kima a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga mutum biyu kenan, daga mutumin kirki mai kiyaye Allah sai mutumin banza. Manzo Allah yana faɗa sai karanta aya ta 13 ta suratul Hujurati, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uba wa qaba'ila lita'arafu.
Inna akramakum indallahi atqakum, inna Allaha alimun khabir. Sai manzon Allah ya karanta wannan aya: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa, mun halice ku ne daga namiji da mace. Duk duniya tsakanin Adam da Hawwa'u shine asalin mu. Waja'alnakum shu'uba, muka sa kuka zama wato sassa daban-daban, a ce wannan kasarsa daban, wannan kasarsa daban, wa qaba'ila, ga kabilu daban-daban. Me yasa Allah ya bambanta? Ba domin kabilar Balarabe ta fi Bahaushe ba, ba dan Bahaushe ya fi wani yare ba. Lita'arafu, in ji Allah, dan ku iya sanin juna. Inda an mai mu ƙasa guda, al'umma ɗaya, ba mamaki ba za ka iya bambanta wannan da wannan ba. Sai Allah ya bambanta ƙabilun daban-daban, ƙasashe daban-daban, al'adu daban-daban, saboda mutane su iya gane juna. Amma ta wajen daraja sai Allah ya ƙarasa ayat da cewa inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku daraja a wajen Allah shine wanda ya fi ku kiyaye Allah. Saboda haka yasa annabi ya fi mu duka kiyaye Allah. Inna Allah alimun khabir, lalle Allah masani ne, Allah mai ba da labarin halayenku ne a ranar tashin kiyama. Lokacin da manzon Allah ya karanta wannan aya, mutanen Makka duk suna ji. Shekarar da Makka ta zama musulmai kenan, hudubar manzon Allah, hudubar da annabi yawa mutanen Makka kenan, wanda shi yake nuna maka musulunci gaskiya ne. Abinda manzon Allah ke ga, ai shi ma ba Quraishi ne, mutumin Makka ne. In akwai wanda zai ji daɗi akan ai shi ba Quraishi ne, bai wuce manzon Allah ba, kuma jikan Annabi Ibrahim. Amma manzon Allah duk ya kau da wannan. Manzon Allah da ya gama faɗin wannan sai ya ce aqulu hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Manzon Allah ya ce ina faɗa muku wannan kuma ina nema muku gafaran Allah da ni kaina. Manzon Allah sai ya tafiyarsa. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7867. Wannan shi yake nuna maka alfahari ba shi da asali a addinin musulunci, ba shi da kyau. Sannan akwai hadisi na uku, shine hadisin Abu Huraira, yana Sunan Abi Dawud, babun fi tafakhuri bil ahsab. Waɗannan duk sun kawo hadisai ne akan matsayin mutumin da ke alfahari da asali. Na akwai wanda ke ganin asali na da kima gunsa, babu wata kima. Hadisin Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato kamar hadisin da muka karanta ne na Abdullahi bin Umar, inna Allah azhaba ankum ubbiyatal jahiliya. Shi Abu Huraira bai bayyana lokacin da annabi ya wannan hudubar ba, amma dai hudubar ta yi kama da wancan huduba ta Abdullahi bin Umar. Manzon Allah ya ce lallai Allah ya kawar muku da jiji da kai irin na zamanin jahiliya, wa fakhraha bil aba'i, da alfahari na asali da iyaye. Inna ma huwa mu'minun taqiyyun aw fajirun shaqiyyun. Manzon Allah ya ce mutane biyu ne, ko dai mutumin kirki ko kuma mutumin banza. Annasu banu Adam. Sai manzon Allah ya ce su mutane kaf yan Adam ne. Wa Adam khalqun min turabin. Manzon Allah ya ce shi ko annabi Adam halitta ne daga turbaya. Sai manzon Allah ya ce la yada'anna rijalun fakhrahum bi aqwamihim. Lallai ne mutane su daina alfahari da iyaye da kakanni. Innama huwa fahmun min fahmi jahannam. Wannan alfahari wani gaushi ne daga cikin gaushin wutar jahannama. Aw la yakununna ahwana ala Allah min alji'lan allati tadfa'u an-natina bi anfiha. Manzo Allah ya ce duk kimarka idan baka bar alfahari da asalinka ba, to sai an waye gari wato dan akuya da ya mutu ya zamanto an jefar da shi yana karni, ya fi ka kima a wajen Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Abu Huraira shi ma ya inganta, yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 3954, da kuma Silsilatu Sahiha, hadisi na 2803, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 7865. Mutum na ƙarshe shine Jabir bin Abdullah. Jabir bin Abdullah ya ba da labari yadda annabi ya yaƙi alfahari da asali. Waɗannan hadisai muna karantawa ne don ka gane yadda annabi ya yaƙi alfahari da asali. Larabawa sun fi kowace al'umma alfahari. Manzon Allah da ya taho, kaga ta inda ya yaƙe su.
Ranar da aka yi Fathu Makka, kaji hudubar da yayi. Ga hadisin Abu Huraira wanda ya nuna Annabi ya yi ta gaya musu. Sannan a hajjin Annabi na bankwana, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Hajjatul Wada', hadisin Jabir bin Abdullah ya ba da labari, daga hajjin bankwana zuwa rasuwar manzon Allah ba a samu kwana 100 ba. Annabi yana aikin hajjin bankwana sai Allah ya karɓe shi. So hudubar da Annabi ya yi a hajjin bankwana huduba ce mai daraja, saboda haka yasa malamai suke ɗaukanta a matsayin kamar wasiya ce ta manzon Allah ga al'umma shi gaba ɗaya. Jabir ya ce khatabana Rasulullahi fi wasati ayyami tashrik. Manzon Allah ya mana huduba a cikin kwanaki da suke tsakiyar ayyamu tashrik. Ayyamu tashrik su ne kwanaki da ake a zaman Mina daga ranar 10 zuwa 13. Idan aka ce a tsakiya, ranar 11 kenan, ranar 12 ga wata, ranar 12 ga watan Zulhijja, Annabi ya yi wannan huduba ga mutane. Fakala, sai ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna rabbakum wahidun, mahaliccinku ɗaya ne, wa inna abakum wahidun, babanku ma ɗaya ne, shine Annabi Adam. Ala, ku sani, la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin, Balarabe ba shi da fifiko akan ajami. Idan aka ce ajami, ana nufin duk wani yare wanda ba Balarabe ba. Wala li ajamiyyin ala arabiyyin, shi ma ajami ba shi da wani fifiko akan Balarabe. Wala li ahmara ala aswada, jar fata ba ta da wani fifiko akan bakar fata. Wala aswada ala ahmara, manzon Allah ya ce ita ma bakar fata ba ta da wani fifiko akan jar fata. Ku dubi yadda Annabi ya yaki wannan abu tun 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 tuni, tun dadewa. Manzon Allah ya yaki kabilanci da abin da ya shafi nuna fifiko ta sashin bambancin launin fata. Sai manzon Allah ya ce illa bi taqwa, sai dai fa ta kiyaye dokokin Allah kawai. Idan kafi wani kiyaye Allah, to kafi shi daraja a wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku kima wajen Allah shine wanda ya fi ku kiyaye dokokin Allah. Lokacin da Annabi ya faɗi haka, sai ya tambayi musulmai da suke wannan guri, ala hal ballagtu, shin na isar muku? Kalu, sai duk sahabbai suka ce bala ya Rasulallah, ka isar mana ya Rasulallah. Sai manzon Allah ya ce fal yuballigi shahidul ga'iba, to wanda ya halarci wannan huɗu ba ya isar da ita ga wanda bai halarta ba. Na riga na isar da saƙon Allah. Wannan yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2700. Wannan kaga ya zamanto saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe, tunda ya zo ne cikin hudubar bankwana wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kuma a ƙarshen magana manzon Allah ya ce wanda ya halatta ya isar da saƙon ga wanda bai zo ba, shi yasa saƙon iso gare mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. To sai hadisi na gaba. حدثنا شهاب بن معمر الأوفي، حدثنا شهاب بن معمر الأوقي قال حدثنا حماد بن سلمة البصري عن محمد بن عمرو الليثي عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal karima, lallai mai karimci, mai girma, ibn al-karima, dan mai girma, ibn al-karima, dan mai girma, ibn al-karimi, dan mai girma. Manzo Allah ya ce Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Idan ma akwai wanda zai cika baki da asali, to ba kamar Annabi Yusuf alaihi salam. Kaga aka ce inna akramakum indallah atqakum. Mutum yana samun daraja a wajen Allah ta wajen kiyaye dokokinsa. To saboda haka yasa wannan jeri da Annabi ya kawo, Annabi Yusuf alaihi salam, dan Annabi Yaqub, dan Annabi Ishaq, dan Annabi Ibrahim, wannan jeri ne na mutane masu kiyaye dokokin Allah. To idan da ma akwai wanda zai yi alfahari, To sai dai su ma ɗin ba alfahari suke yi da asalinsu ba, suna alfahari ne da kiyaye dokokin Allah ɗin. Shi yasa annabi ya kawo kalmar alkarimu, domin cewarsa inna akramakum inda Allah, mafi karamci wajen ku ga Allah shine atqakum, wanda ya fi ku kiyaye Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisin ma mun karanta shi a baya, hadisin 605. Wato Ibn al-Asir a littafin an-Nihayat fi Garib al-Hadis game da wannan hadisin a mujallar na 4 shafin 167, an-Nihaya fi Garib al-Hadis, ya ce da Larabci idan aka ce alkarimu, mai karimci, ana nufin aljami'u li anwa'il khairi wa sharafi wal fada'il, wanda ya hada halaye na alkhairi, mutumin da ke da halayen kirki shi ake ce ma alkarim. Don haka yasa annabi ya ba da misali da Annabi Yusuf alaihi salam, li'annahu ijtama'a lahu sharafun nubuwa wal ilmi wal jamali wal iffa wa karamil akhlaqi. Annabi Yusuf alaihi salam ya hada martabobi da yawa. Kaga annabin Allah ne, ga ilimi, ga kyan halitta da Allah ya mar, ga tsare mutunci, sannan ga kyawun halaye da kuma adalci, wa ri'asati dini wa duniya, ya samu shugabancin addini, ya samu shugabancin duniya. Fa huwa nabiyyun Ibnu nabiyyin Ibnu nabiyyin Ibnu nabiyyin. Annabi Yusuf dan annabi ne, dan annabi, dan annabi, rabi'u arba'atin fin nubuwa, mutum huɗu a jere ta sashin annabci. Babansa annabin Allah shine Annabi Yaqub, kakansa annabin Allah shine Annabi Ishaq, baban kakan babansa shine Annabi Ibrahim Khalilur Rahman tabaraka wa ta'ala. So amma duk da haka, wato abin da annabi yake mana ishara da shi a nan shine, da dai akwai wanda zai yi alfahari da asali, to babu wanda ya dace kamar Annabi Yusuf, saboda an samu jerin annabawa daga kansa zuwa kaka na huɗu, annabawan Allah ne. So da akwai wanda zai alfahari, baya wuce shi. Amma ka lura da kyau, annabawa ba sa alfahari da asali, sai dai su yi alfahari da aiki. Me yasa? Ka koma tarihin Annabi Yusuf ka gani lokacin da yake fursuna, aya ta 38. Annabi Yusuf yana cikin prison, yana wa'azi ga 'yan fursuna, yana ce musu: "Wata ba'tu millata aba'i, ni na bi tafarkin iyayena." Sai ya ƙirga Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub, ya ƙirga su, Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, sai ya dawo kan babansa shine Annabi Yaqub, ya ce: "Ma kana lana an nushrika billahi min shay." Bai yiwuwa jerin mutanen nan mu yi shirka da Allah da wani abu, ba ma shirka da Allah. Sai ce: "Zalika min fadlillahi alaina." Wannan ba mu muka yi wa kanmu ba, wannan kyautar Allah ce da ya mana. Kaga bai alfahari ba, kyautar Allah ce da ya mana, wa alan nasi, kuma haka nan falala ce ga mutane, saboda su annabawa ne, sun karantar da mutane wannan. Walakin na aksaran nasi la yashkurun, sai dai mafi yawan mutane ba su godiya. Ta inda za ka gane Annabi Yusuf baya alfahari da wannan asali shine lokacin da mai mulkin Misra ya aiko cewa yana buƙatar Annabi Yusuf ya bar fursuna. Annabi Yusuf alaihi salam ya nemi a bashi mukami, wanda ya zo a cikin Suratu Yusuf aya ta 55. Qala ja'alni ala khaza'inil ardi. Ya aika masarki yake ce mar, ina son ka bani mukamin tsare dukiyar ƙasa. Sai ce: "Inni hafizun alimun, ni mai iya tsarewa ne kuma ni masani ne." Ya ba da quality guda biyu wanda a dalilin su mulki yake kyau. In ka dubi littafan tafsiri, da farko alhifzu, na biyunsu al'ilmu. Idan aka ba da mulki ga mara amana, mulki ba zai kyau ba. Idan aka ba da mulki ga mara ilimi, nan ma mulki ba zai kyau ba. Saboda haka idan aka samu amana da ilimi sun haɗu, magana ta ƙare. Saboda haka sai ya ba mu mai mulkin waɗannan hujjoji, ya ce: "Ina so ka bani tsaron dukiyar ƙasa." Annabi Yusuf alaihi salam ya yi mafarki, ya fassara wa sarki mafarkinsa cewa za a yi fari, farin nan zai kai shekara 7, za a wahala. Annabi Yusuf alaihi salam a wannan gabar ya tabbata hanyar da za a samu tsira shine a bashi tsaron dukiyar ƙasa. Shi yasa al-Imamul Qurtubi yake cewa A duk duniya a lokacin babu mai iya wannan aikin sai shi kadai. Don haka Annabi Yusuf ya ce, ka bani mukamin tsare dukiyar ƙasa, domin idan Annabi Yusuf alaihi salam bai nema ba, wani ya samu wannan mukami, to za a shiga wahala. Amma Annabi Yusuf alaihi salam ya tabbatar shi annabin Allah ne, ya tabbatar da iliminsa, sannan ya tabbatar da amanar shi. Saboda haka yake gaya mu sarki haka. Shi yasa al-Imam Qurtubi ya ce, yanzu inda zaka dubi Annabi Yusuf, gashi dai annabi ya ce alkarimu ibnul karimi ibnul karimi ibnul karim. Amma da Annabi Yusuf ya tashi bayani me yasa yake son wannan mukami, bai ce inni jamilun malihun, ka bani wannan mukami don duk ƙasan nan ba kyakkyawa kamar ni. Ko ya faɗi wannan? Bai ce ka bani mukami saboda ba kyakkyawa a duniya iri na, ashe kyau ba komai ba ne. Bai ce kuma saboda ni annabi ne, dan annabi dan la, bai gaya mar ba, saboda ai wannan sarkin makafiri ne. Sai ya gaya mar quality wanda sarkin dole zai gamsu. Ya ce masa inni hafizun alimun. Kaga kenan alhifzu wal ilmu aiki ne nashi. Amma idan aka ce annubuwa fa, ba aikinsa ba ne, wanda shi da kansa ya faɗa, ya ce zalika min fadlillahi alaina, wannan kyautar Allah ne, Allah ne ya zaɓa ya fitar da Annabi Yusuf alaihi salam a ƙarƙashin annabawa. Saboda haka bai kamata Annabi Yusuf ya yi alfahari da wannan ba, amma Annabi Yusuf sai ya yi alfahari da aikinsa. Shi yasa malamai ke cewa in ma akwai abin da za ka yi alfahari da shi, to kar ya wuce aikinka. Kuma hatta aikin naka shi ma ba a son alfaharin, saboda waɗancan dalilai da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Wanda a ƙarshe al-Imam al-Qurtubi yake cewa ai Allah ya ce wala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunanku. Ya aka yi Annabi Yusuf ya ce ni mai tsaro ne, ni masani ne? Ya ce saboda a wannan gaba ya zama mar fardan muta'ayyinan alai, ya zama farilla ne ga Annabi Yusuf ya karɓi amanar rikon dukiyar ƙasa, domin lam yakun hunalika gairuhu, duk duniya babu kamar shi. Tunda duk duniya babu kamar shi, kaga babu dalilin da yasa ya noke ya ki fito da waɗannan qualities ɗin wanda dalilinsu zai tseratar da al'umma gaba ɗaya. Wannan shi yake nuna cewa darajar mutum ba ta ga asalinsa. Abin da ya kamata ka lura da shi ne aikinka, ba maganan asalinka ba. In karanta hadisi na gaba. To al-Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi dan ya nuna maka asalin da ya fi kowane asali shine asalin manzon Allah. Inda ana alfahari da asali, to bari mu koma kuma asalin manzon Allah shi kansa. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله الدراوردي قال حدثنا عبد العزيز بن محمد الجهني عن محمد بن عمرو الليثي عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف عن أبي هريرة، حديث أبو هريرة، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم يتي: إن أوليائي يوم القيامة، مجبنتانا أرانر القيامة سواye؟ Sai manzon Allah ya ce almuttaquna, masu kiyaye Allah ne. Majibantana waɗanda za su kusance ni a kiyama, manzon Allah ya ce su ne masu kiyaye dokokin Allah. Wato idan kana so ka je kusa da manzon Allah a kiyama, ka kiyaye dokar Allah a duniya. Sai manzon Allah ya ce wa in kana nasabun aqrab min nasabin, ko da yake wata dangantakar ta fi kusa da wata, ko da yake wata dangantakar ta fi kusa da wata. Manzon Allah yana cewa ai yana da danginsa, ko dangin sun fi kusa da shi fiye da wasu. Misali a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam balarabe ne, ba ƙuraishe ne. Kaga ƙuraishawa larabawa sun fi kusa da manzon Allah akan mu ko? Amma manzon Allah ya ce duk da haka wanda ya fi kiyaye Allah shi ya fi kusantar manzon Allah, ba maganar dangantaka ta jini ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma 'yan uwansa, fala ya atini nasu bil a'mali, yana gaya ma 'yan uwansa ya ce kar ku yadda mutane su zo min a kiyama da tilin ayyuka masu kyau, wata atuna bid duniya, sannan ku 'yan uwana ku zo min kuna ɗaukan duniya a kanku. An tashi a lahira sai ga mutane nesa da manzon Allah waɗanda ba su da kusanci da annabi ta wajen dangantaka sun taho da lada mai yawa.
Sai ga 'yan uwan Annabi sun zo da duniya suna ciccibanta a kai. Tahmilunaha ala riqabikum, kuna ɗauke da duniya akan wuyanku. Fataquluna, da kun zo filin hisabi, Annabi yana gaya ma 'yan uwansa ne fa, ya ce idan kun zo a filin hisabi ga kuna ɗauke da duniyar a kafaɗarku, ala riqabikum, akan wuyanku, sai ku ce ya Muhammadu, wato taimaka mana a sauke duniyar nan. Fa aqulu, ni ko manzo Allah ya ce fa aqulu, sai in ce hakaza wa hakaza. Manzo Allah ya ce sai in yi haka, in yi haka. Wato Annabi ya ce la, in ce a'a, ban san ku ba. Wa a'rada fi kila'i tufaihi, lokacin da Annabi ya faɗa haka sai ya karkatar da gefen kansa biyu. Manzon Allah sai ya ce sai in kauda kaina dama in yi hagu. Wato idan ka tashi a lahira da duniya a kanka kana cewa ya Rasulallahi, ni danginka ne, sai manzon Allah ya ce ni ban san ka ba. In kana so ka kusanci manzon Allah to ka yi aikin ƙwarai. Ka ji maganar manzon Allah. So idan ma ana magana akwai wani alfahari wanda zai zamanto mai tasiri, ai shine a ce kana da alfahari, kana da alaka da jinin manzon Allah ko? To ko da kana da jinin manzon Allah a jikinka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka ɗauka wannan shi zai kai ka aljanna. Abinda ake so da kai shine ka kiyaye Allah. Shi yasa Annabi ya ce ala inna awliya yawmal qiyamati almuttaqun, majibantana a kiyama su ne masu kiyaye Allah. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 765. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya tashi a lahira yana ɗauke da duniya a wuyansa, yana kiran sunan Annabi Muhammad, manzon Allah zai ce hakaza wa hakaza. Wa a'rada fi kila itufaihi itufayir rajuli. Me ake nufi da itufayir rajul? Wato shine nahiyata unuqihi, gefen wuya da Larabci. Manzon Allah sai ya juya dama ya juya hagu. Wato Annabi yana cewa idan ka ce ya Muhammad, sai manzon Allah ya ce sai in yi haka, in yi haka, ban san ka ba, yi tafiyarka. Wannan hadisin ya zo da riwaya, wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna awliya'i minkumul muttaqun, waɗanda suke jibinta na daga cikin ku su ne masu kiyaye Allah. La ya'tini nasu bil a'mal, kada a tashi a lahira mutane su zo da ayyukan lada da yawa. Wa ta'tuni bid dunya tahmilunaha ala riqabikum, sai ga ku ƴan uwana kun zo min da duniya kuna ɗauke da ita a wuyanku. Fataquluna, za ku ce ya Muhammad, ya Muhammadu, taimaka mana. Sai manzo Allah ya ce kad ballagtu, ai na riga na isar da sako. Abinda Annabi zai gaya ma ƴan uwansa kenan, yana gaya musu. Yace in kun ce Muhammadu taimaka mana, sai manzo Allah ya ce ai sai in ce muku na riga na isar. Akwai riwaya da yake cewa taquluna ya Muhammad, ya Muhammad, ba sau ɗaya za su ringa kiran sunan Annabi ba, ƴan uwansa, ya Muhammadu taimake mu. Fa aqulu hakaza wa hakaza. Manzo Allah ya ce sai in kauda kaina. Don haka dangantaka ita kadai ba ta amfanar da kowa sai fa idan wannan dangantaka ta taras da aikin ƙwarai. Shi yasa Annabi ya ce wa in kana nasabun aqraba min nasabin, ko da yake wata dangantakar ta fi wata kusanci. Saboda haka a yau idan Allah ya sa kana da jinin Annabi a jikinka, to babu shakka wannan ba karamar falala ba ce. Ta ina ne zai zama falala? Idan ka dage da aikin ƙwarai. Idan ka dage da aikin ƙwarai, aka ce kai kana cikin jikokin manzon Allah, su ake ce ma sharifai, kana da jinin Annabi a jikinka, idan aka tashi a lahira ladanka wato baya misiltuwa. Me yasa? Dalili, in ka dubi duk duniya a yau, babu ɗan adam da ake mar addu'a kamar manzon Allah, babu shi. Tun daga zamanin Annabi har zuwa yau, har kuma zuwa ƙarshen duniya, babu ɗan adam wanda ya samu addu'a irin manzon Allah. Saboda duk musulmi sai ya yi ma Annabi addu'a a sallah, sai ka yi mai salati. Kuma duk sa'ilin da ka yi salati, idan kana son salatin ka yi albarka, sai ka haɗa da iyalin manzon Allah. To wannan addu'a da kake ta yi ga manzon Allah da iyalansa, wanda duk yake da jinin manzon Allah a jikinsa yana samun albarkan wannan addu'a. Idan aka tashi a lahira yana cikin mutanen ƙwarai, ladansa ba a kamantawa da wani. Saboda haka yasa Annabi yake cewa wa in kana nasabun aqraba min nasabin, amma sharaɗinsa shine ka tashi da aikin ƙwarai. Sai aka tashi mutum wai yana cikin zuriyar manzon Allah, Amma halayensa irin na Fir'auna. To wannan ina ko zai samu wannan albarka? Shine abin da manzon Allah yake faɗa a nan, wanda dalilin haka yasa malamai suke ce ma lam yakun hunaka amalun salihun, fa iza lam yakun hunaka amalun salihun fa hal yunjin nasab. Idan aka ce babu aikin ƙwarai, to dangantaka ba ta da tasiri. Akwai hadisi na biyu wanda za mu karanta a ƙarƙashin wannan, shine hadisin Rifa'atu bin Rafi'. Wato wannan hadisin da muka karanta na Abu Huraira ya samu wasu riwayoyi daban-daban waɗanda suke tabbatar mana annabi ya yi gargaɗi ga iyalinsa, danginsa. Hadisin Rifa'atu bin Rafi, annabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta shi a baya shi ma, wata rana ya kira Sayyidina Umar, ya ce masa: "Ijma' li qaumaka." Umar, je ka tara min jama'arka a Madina. Ya je ya taro Qurayshawa kenan, saboda Qurayshawa su ne makusantan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa jama'ahu, Sayyidina Umar ya tara Qurayshawa a garin Madina. Falamma hadaru baban nabi, lokacin da duk dangin annabi suka haɗu a ƙofar annabi, a ƙofar gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, da kala alaihi Umar, sai Sayyidina Umar ya shigo, ya ce masa: "Ya Rasulallah, qad jama'atu laka qaumi, ka ce in tara yan uwa, to duka dai dangi na tara su." Duk wanda ke ganin yana da kusanci da manzon Allah an kira shi. To amma fa sami'a zalika al-ansar, Sayyidina Umar ya ce: "Na bi gari ina cewa ina dangi, ina dangi, mutanen Madina sun ji, suka ce to su ma fa ba za su zauna a baya ba, ba za su zauna a baya ba." Fa sami'a zalika al-ansaru fa qalu qad nazala fi Quraish al-wahyu. To kun ji ana cewa Qurayshawa su je, annabi na neman su, to Allah ya saukar da aya, mu je mu je. Wa ja'a al-mustami'u wan nadhiru ma yuqalu lahum. Saboda haka ga Qurayshawa dangin annabi sun haɗu ƙofar gida, ga mai sauraro, ga mai zuwa kallo. Tunda annabi ya ce a tara su, to babban magana. Don haka wanda ma ba a kira ba ya zo. Sai manzon Allah da ya fito ya ga jama'a da yawa: "Hal fikum min gairikum? Ko dai akwai wasu ne banda Qurayshawan?" Suka ce: "Na'am, akwai ya Rasulullah. Fina halifuna, to akwai wanda abokin zama ne, shi ma ya zo. Wa ibn ukhtina wa mawalina, wani dan yar uwa ne, wani kuma zuriya ce ta hanyar ‘ya'ya mata. Ka san idan ka haifi, ka samu zuriya ta hanyar ‘yar mace, wanda su ake ce ma almawali, almawal, wato bi ma'anar ba asalin magadanka ba ne. To ya zama su ma an kira su, ga kuma al'ansaru sun zo. Manzo Allah sai ce: "Kar a kori kowa, kar a kori kowa. Halifuna minna wa ibn ukhtina minna wa maulana minna." Duk wanda ma ya zo, falillahi alhamdu. Manzo Allah ya ce: "Wa antum tasma'una? Yanzu kuna jin magana ta duka?" Suka ce: "Muna ji." Sai ya ce: "Inna awliya'i minkum almuttaqun. In kuna son sanin suwaye majibanta na a lahira, to masu kiyaye Allah ne a cikinku. Wanda bai kiyaye Allah ba a cikinku, duk kusancinsa da ni na jini na banza ne. Shine manzo Allah ya ce: "Fa in kuntum ula'ika fa zaka." In ku ɗin nan kuna kiyaye Allah, to ku din ne makusanta na a lahira. Wa illa, in kuwa ba ku kiyaye Allah, fanzuru, sai ku je ku duba, ku je ku dubi makomakku, amma kar ku yi tsammanin za ku zo kusa da ni. Manzo Allah yake gaya ma ƴan uwan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La ya'ti nasu bil a'mali yawm al qiyama, mutane su zo min da ayyuka na lada masu yawa, wa ta'tuna bil asqal, sai ku zo lahira da yawan zunubi, fa yu'radu ankum, sai a kauda kai gare ku. A lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama faɗin haka, sai ya ce: "Qad ballagtu, na riga na isar da sako gare ku." Wannan hadisin shi ma isnadinsa yana da kyau, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 688, hadisin Rifa'atu bin Rafi, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka tara danginsa ya isar da wannan sako gare su. Sannan na uku, mun karanta hadisin Mu'azu bin Jabalin, hadisin Asimu bin Humaidin As-Sakuni. Asimu bin Humaidin As-Sakuni. Mu'azu bin Jabalin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓe shi, ya ba shi aiki, ya tura shi Yaman. Fa kharaja ma'ahu, lokacin da Mu'azu ya fito za su bar Madina, zai bar Madina zai tafi Yaman, sai manzon Allah ya fito yana raka shi.
Wa Mu'azun rakibun wa Rasulullahi yamshi tahta rahilatihi. Mu'azu yana kan raƙumi, manzon Allah yana tafiya a ƙasa a gefen Mu'azu saboda tawali'un manzon Allah. Annabi yana raka shi, sun fito bayan gari. Kuma wata hikima, shi annabi ya sani Mu'azu ba zai dawo ya tarar da shi da rai ba. Annabi ya ba shi wannan aiki, kuma abin da ya faru kenan. Manzon Allah ya sani rabuwansa kenan da Mu'azu a nan duniya. To lokacin da ya raka shi suka isa inda za su rabu, falamma faraga kala, sai ya ce masa, ya Mu'azu, innaka asa Allah talqani ba'da ami haza. Manzon Allah sai ya gaya mar, ya ce akwai zaton ba za ka haɗu da ni ba bayan shekarar bana, daga shekarar bana ba za ka sake haɗuwa da ni ba. Wala allaka an tamurra bi masjidi wa qabri, ba mamaki ka baro Yaman ka zo wuce Madina, har ma ka wuce masallaci na, ka wuce kabari na. Kaga annabi ya fito da maganar a fili ga Mu'azu, saboda Mu'azu ya san irin rabuwar da zai yi da manzon Allah. Ai Mu'azu na ji sai ya fashe da kuka. Fa baka Mu'azun jasha'an li firaqin nabi. Manzon Allah yana gaya wa Mu'azu, Mu'azu sai ya fashe da kuka saboda ainihin bege na rabuwansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya ya kalli Madina, aqbala bi wajhihi ila al-Madina, fa qala, sai ya ce, inna awlan nasi bi almuttaqun. Ya kai Mu'azu, barin gaya maka, waɗanda suka fi cancantar kusanta na a lahira su ne fa masu kiyaye Allah. Sai annabi ya ce, man kanu wa haisu kanu, ko suwaye kuma a ko ina suke, in ji manzon Allah, ko suwaye kuma a ko ina suke. Allah ka sa muna cikin su. Saboda haka manzon Allah bai aji sai balarabe ba. Manzon Allah ya ce ko suwaye kuma a ko ina suke, in dai ka kiyaye Allah kana kusa da manzon Allah. Shine sai manzon Allah ya ce masa, inna ahla baiti, iyalan gidana, ya rauna annahum aulan nasi bi, su suna ganin kamar sun fi kusanta na. Sai manzon Allah ya ce, wa laysa kazalika, ba haka ba ne. Inna awliya'i minkum almuttaqun, majibantana a cikin ku su ne masu kiyaye Allah, man kanu wa haisu kanu, ko suwaye kuma a ko ina suke. Hadisin yana Sahihu Fiqh Sira, hadisin 485, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2012. Sannan akwai hadisin Amr bin al-Asi, ya ce ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna ala Abi Talibin fulanin laisu li bi auliya. Dangin Abu Talibin, manzo Allah ya ce ba su ne majibantana ba. Inna ma waliyallahu wa salihul mu'minin. Ni majibantana da farko majibinci na shine Allah, sannan kuma muminai na ƙwarai. Amr bin al-As ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana jiharan gaira sirrin. Manzon Allah ya faɗi magana na ƙarara a gaban jama'a, ba a ɓoye ba, a fili manzon Allah ya faɗa. Saboda haka hadisin yana Sahih Bukhari. Suratul An'am aya ta 127, Allah ya ce, wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Allah yana jibintar su saboda aikin da suka aikata. Don haka aikinka shi yake nuna darajarka a wajen Allah, ba wai asalinka saboda kana da dangantaka da annabawan Allah, wannan dangantakar ba ta da tasiri. Mu karanta hadisi na gaba. حدثنا عبد الرحمن بن المبارك العيشي قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال حدثنا عبد الملك بن أمير القرشي قال حدثنا عطاء بن أبي رباح عن ابن عباس. Wannan bayanin Abdullahi bin Abbas ne. Abdullahi bin Abbas sahabin annabi, kaga kuma dan uwa ne ga manzon Allah, saboda dan baffan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yace, la ara ahadan ya'malu bi hazihi al-aya, ni ba na ganin wani yana aiki da wannan aya, wato aya ta Suratul Hujurat, aya ta 13. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, lalle mun halicce ku, min zakarin wa unsa, daga namiji da kuma mace, hatta balaga, har sai da ya isa ƙarshen aya. Allah ya ce, inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku daraja a wajen Allah shine wanda ya fi ku kiyaye Allah. Ba na ganin wani yana aiki da ayan nan.
Fa yaqulu ar-rajulu lir-rajuli, har kuma a samu mutum ya ce ma wani mutum, ana akramu minka, ni na fika. In ji Abdullahi bin Abbas. In dai mutum zai aiki da wannan aya, ba zai fito ya ce na fika ba. Falaisa ahadun akrama min ahadin illa bi taqwallah. Ka ji maganar Abdullahi bin Abbas. Babu wani wanda ya fi wani sai fa ta kiyaye dokokin Allah kawai. Saboda haka mutum ya ce na fi wani, wannan korafi ne mara ma'ana a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisi na ƙarshe. حدثنا أبو نعيم شين الفضل بن دكين التيمي قال حدثنا جعفر بن برقان الكلابي عن يزيد بن الأسم العامري، يزيد بن الأسم قال ابن عباس، har yanzu dai hadisin Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ya ce ma ta'udduna al-karam, me kuke ɗaukan karimci? Menene karimci a fahimtar ku? Wato yana tambayan almajiransa. Wa qad bayyana Allahu al-karam, kuma Allah ya riga ya bayyana abin da ake nufi da karimci. Fa akramukum inda Allahi atqakum. Saboda ka wanda ya fi ku karamci wajen Allah shine wanda ya fi ku kiyaye dokokin Allah. Ma ta'udduna al-hasab, me kuke ɗaukar asali? In ji Abdullah bin Abbas. Sai manzo Abdullah bin Abbas ya ce afdalukum hasaban, wanda ya fi ku asali, ahsanuhum khuluqan, shine wanda ya fi ku kyawun hali. Ashe asali kyan hali ne, ba wai a ce ana duba iyayenka da kakanni, wannan ba shi ba ne. Kyan hali shine asali a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Akwai ma hadisin da ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Huraira, wanda lokacin da Allah ya saukar ma annabi da ayar da Allah madaukake yake cewa, Suratu Shu'ara aya ta 214, wa anzir ashiratakal aqrabin. Allah ya ce ma annabi ka yi gargaɗi ga danginka mafi kusanci, mafi kusanci. So annabi sai ya tara su, ya ma'ashara Quraishin, ya ce ya ku taron Quraishi, ishtaru anfusakum min Allah, ku sai rayukanku daga Allah tun daga duniya. Manzon Allah ya ce la ugni ankum min Allah shay'an, saboda ban wadatar da komai gare ku game da Allah ba. Annabi ya ce ban wadatar da komai game da Allah ba. Ya bani Abdul Muttalib, manzon Allah ya fara da Qurayshawa gaba ɗayansu, sai ya sauko zuwa ga ainihin kakansa, ‘ya'yan kakansa Abdul Muttalib. Ya ce ya ku ‘ya'yan Abdul Muttalib, la ugni ankum min Allah shay'an, ban wadatar da komi gare ku game da Allah ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake saukowa, sai ce ya Abbas bin Abdul Muttalib, la ugni anka min Allah shay'an, kai kanka ban wadatar da komai game da Allah ba. Sai manzo Allah ce ya Safiyatu ammata Rasulillah, ya ke Safiya babar manzon Allah, saboda ita Safiya ta musulunta, Abbas ya musulunta. Manzon Allah ya ce ya ke Safiya, la ugni anki min Allah shay'an, ban wadatar da komai game da ke dangane da Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah a ƙarshe sai ya ce ya Fatimatu binta Muhammadin, ya ke Fatima yar Muhammad, salini ma shi ce abin da duk kike buƙata roƙe ni zan baki, in dai abin da na mallaka zan iya baki a nan duniya, amma a lahira la ugni anki min Allah shay'an, ban wadatar da komai gare ki game da Allah ba. Wannan shi ke nuna maka hadisin da manzon Allah, akwai hadisin da ya zo a Sahihu Muslim wanda annabi ya ce man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu, duk wanda aikinsa ya sa ya koma baya, wato idan aka tashi a lahira sai ka ganka a sahun baya, manzon Allah ya ce to kar ka ɗauka danginka za su iya kawo ka gaba. Idan aikinka ya mai da kai baya a lahira, to ba za ka dawo gaba ba, saboda kana da wani asali da wani babban mutum. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadlil ijtima'i ala tilawatil Qur'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da sako, ya gaya mana babu abin da yake tserar da bawa sai kawai kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Saboda haka alfahari ba shi da asali a sunnar Manzon Allah, bare mutum ya yi alfahari da asalinsa, wannan shirme ne. Don zaka ga akwai mutumin da ke cewa ai ni ina da jinin manzon Allah, saboda haka shi ko da bai yi sallah ba zai tafi aljanna. Kaga bai san waɗannan hadisan ba ne.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.